Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari, kashi na 48. A yau ɗin dai January 11, 2023, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Abdulmalik ya daɗe yana tunanin wannan al'amari tare da mamakin Asim. Asim, ya faɗa a fili, ransa na ƙuna. Ba ka yi ma kanka adalci ba Asim, ka rusa gina rayuwarka. Ya rintse ido yana tunanin yadda Asim yake salihi mai sauƙin kai ba tare da rigima ba, amma Asim ya canza ma kansa rayuwa. Duburarsu tana tara tsutsotsi, kashi ba excuse, even manhood nasu yana lalacewa. Suna rasa ƙarfi at all. Idan ɗan pink ya samu matsala, to mutuwarsa ta fi masa alheri. Ya tuna da maganar wani lecturer nasu da yake musu magana akan gay. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Gaba ɗayanmu muka gurfana gaban shugaba domin jin dalilin kiran. Bayan dukkaninmu mun natsu, sai shugaba ya fara bayani kamar haka. A AB Street a Gaskiya Layout akwai wani saurayi mai suna Adam Shehu. Adam ɗan talakawa ne, sorry masu sauraro. Adam ɗan masu rufin asiri ne kuma mutumin kirki ne. Baya zina, baya gay, baya shaye-shaye, baya wani mugun aiki. Haƙiƙa duk wanda ya san yadda ya yaudari Adam Shehu har ya yi gay da shi a cikin kwanaki 3, to zai zama shugabanku kuma zai samu kuɗi ninkin abin da yake da shi a halin yanzu. Da farko dai Shehu Adam ko zance aka yi aka sako ta gay, to ya gama hira kenan, kuma idan ya gane wani ɗan gay ne a layin ma, to ko layin ma ba zai so ya ƙara bi ba. Ya kuma yi rantsuwar cewa ko da ba a saninsa ba ne aka yi gay da shi, sai ya kashe kansa. Dole ne wanda zai yi wannan aiki ya dasa ma Adam son gay a cikin zuciyarsa, yadda Adam zai shigo ƙungiyar nan domin kansa a dama da shi. Ba a son tsafi a wannan aiki face zallan yaudara da hikima. Zuciyata ta afku a kogin tunani, yanzu na samu kuɗi ninkin ba ninkin abin da nake da shi yanzu, ai na haye. Sai dai faɗuwar gabana ɗaya shine Asim. Lallai Asim ya fi kowa ƙwarewa wajen janyo hankalin mutum, ba makawa Asim ne ma da wannan garaɓasar. Hakan ya sa saura ma suka haƙura don ba za su wahalar da kansu ba, domin sun san cewa Asim ya fi su fasaha. Tunanin da ya zo mini shine duk wani ƙarin matsayi a wannan ƙungiyar Asim zai riƙa lashewa, dole in riƙa zuwa a baya, ba zai yiwu ba. Dole ne na kawar da Asim daga duniyar nan in mamaye dukiyarsa, ta hakan zan ƙara samun haɓakewa. Na yi dariyar mugunta. Na fara shawarar ko wace hanya zan kawar da shi, ina cikin tunanin ne na samu dabara. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Abdulmalik na falo, Asim ya fito zai fita. Abdulmalik ya kira shi, Asim ya dawo ya zauna. Abdulmalik ya kalle shi, ransa na ƙuna a duk sanda ya tuna waye Asim a halin yanzu. Asim, ka ji tsoron Allah, ka riƙa tunawa da mutuwa da kwanciyar kabari da tambayoyin mahaliccinka da ranar da za a taru a filin ƙiyama don yi ma kowa hisabi bisa ga abin da ya aikata a nan duniya. Asim, ka tuna da wuta da azabarta ranar da za a tona dukkan asirin da mutum ya ɓoye a. Tashin Asim ya katsar da maganar Abdulmalik, ya ciro bundle na kuɗi aljihu ya jefa masa a fuska. Ga sadaka nan, ban san ka zama malam ba, ai da na riƙa janyo maka mutane kana musu wa'azi suna baka sadaka. Ya wuce fu, mamaki ya saka Abdulmalik, lallai Asim ya wuce dukkanin tunaninsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Bayan mun haɗu da Asim kamar yadda muka tsara a nan gidanmu, sai na gabatar masa da abinci da drinks. Asim ya ji ta ci, hakan ya sa na murmushi domin ya ci poison ɗin da na zuba masa, wacce take ɗaukar 24 hours kafin mutum ya sheƙa lahira. Idan har lissafi na ya yi daidai, to yau mun ɗauki shekara 3 da watanni 6 muna tare. Gashi alaƙar mu ta yi daɗi, an samu ci gaba. Ina mai maka godiya bisa haska mini rayuwata da ka yi. Asim ya yi murmushi ya ce wannan ba komai ba ne. Bayan haka mun daɗe muna hira da Asim kafin ya koma gida. Ranar mutuwar Asim an ga tashin hankali mara misaltuwa, tun daga yadda ya kwana yana ihu da birgima da shure-shure, abinci na fita ta hanci da baki. Su Afra sun fi kowa shiga tashin hankali. Ba wacce bata ma Asim kuka ba, tsoronsu ya mutu ba tare da ya tuba daga mummunar ɗabi'arsa.
Kafin su isa zuwa asibiti, Asim ya mutu ba tare da kalmar shahada ba ko wata kalma ta rahama, sai dai ma maganganu waɗanda suke da matuƙar tayar da hankali ga masu sauraron su. Bayan an yi suturarsa kamar yadda ake ma kowane musulmi, an kai shi an rufe shi tun kafin a watse. Afsana ta zo ga maƙabartar tana kuka, hankalin kowa ya dawo wajenta. Na gode ma Allah da ya kasance Asim ya yi mutane da yawa. Wannan ya zama aya a gare ku da kuka binne shi da kuma sauran jama'a. Ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa kun binne ɗan gay kuma ɗan cultism da yake cakuɗe su a wuri ɗaya, yake cutar da jama'a ta hanyar haka. Haƙiƙa Allah kaɗai ya san mutanen da ya dulmiyar, Allah kaɗai ya san mutanen da ya sacrificing domin benefiting na rayuwarsa. Allah ya kaɗai ya san mutanen da ya cutar a rayuwarsa. Ina mai tabbatar muku da cewa a halin yanzu kun binne Asim, amma ba Asim ne a cikin kabarin ba. Ina mai roƙonku da ku tono shi ku gani menene ya zama a halin yanzu. Afsana ta ci gaba da rusar kuka. Da sauri suka sake tona kabarin, maimakon Asim sai aka ga narkeken alade, babu wanda bai tsorata ba. Ko a nan na nuna tsorata ta, hakan bai tafsar da zuciyata ba, sai dai ma na yi mamakin yadda Afsana ta gane Asim ga abin da yake. Masu ƙarfin hali sun iya ɗaukar hoton, amma a rashin nasara, sai dai wayarsu ta nuna musu Asim ba wannan aladen ba. Da ƙyar aka samu waɗanda suka tsaya muka rufe Asim, saura kuma sun gudu. Wannan mutuwar kuwa ta janyo cece-kuce ga mutane, wanda labarin ya shiga har ga BBC Hausa. Bayan sati 5 da mutuwar Asim, na zamo shugaban 'yan ƙungiyarmu, babu wanda ya gane ni ne na kashe Asim, musamman yadda na nuna damuwata akan mutuwarsa. Na haye dukiyarsa da nake da ikon hawa, na ƙara hawa sama. Semester ya ƙare, za mu shiga ta ƙarshe a karatu. Al'amarin harka kuwa na ƙungiyarmu sai gaba-gaba yake ba baya ba. Kada na ja ku da dogon zance, bari in kai ku ga takun ƙarshe a labarina. Babin ƙarshe a labarina shi ne mafi tsoratarwa da rikitarwa. Lalle kam makaho yakan kuɓuta daga faɗawa rami, mai gani mai hankali ya faɗa a cikinsa. Jahili yakan kuɓuta daga mugun lafazi, malami masani ya halaka a cikinsa. Mumini yakan ƙuntata ga arzikin abincinsa, kafiri fajiri ya azurta. Babu dabarar mutum ga aikinsa face wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara masa. Mu tafi ga izuwa gobe January 12 a cikin kashi na 49 domin jin babi na ƙarshe a cikin labarin Abdulaziz.